Manta ayyuka na ruwa, manya-manyan bayi da gidajen ruwa da muka gyaggyara, wurare da ake samun ruwa yanzu ya zama tarihi. Yanzu mutane suna cikin damuwa wajen harkar ruwa a jihar Kano. Haka harkar noma, haka harkoki daban-daban wanda muke yi a wannan jiha tamu. Wannan abubuwa abubuwa ne wanda suke lokaci ya zo da wannan mutane za mu haɗu a kawo canji na alheri a jihar Kano. Ina son jawo hankalinku da cewa yayin da muke tsare-tsare na tabbatar da cewa an kawo gyara a jihar Kano, su kuma suna nan suna ta kaiwa da kawowa na yadda za su zo su tabbatar da cewa an ci gaba da jihar Kano baya. Muna addu'a kada Allah ya ba su sa'a. Kamar yadda kuka ga zaɓe wancan, alhamdulillahi, duk da matsaloli da aka samu na logo alamar kenan, duk da matsaloli da aka samu a waɗansu guraren, wasu dalilai ya sa turawan zaɓe ba su fita da wuri ba, ko dan waɗansu matsaloli wanda suka sha kansu, ko kuma ma muna zargi wasu sun yi ne domin kada a fara zaɓen da wuri, domin a jihar Kano wani zaɓen za a yi a san wanda za su. Mun ga yanayi wanda waɗannan mutane suke ta ƙoƙarin su ɓata ƙuri'o'i, wasu su yi accreditation sun je an ɗauki hotonsu ba, sai su je su jefa ƙuri'a domin akwati lalace. Ina so jawo hankalin ku da cewar dukkanin da dukkanin mu gaba gida a wannan karan sai mun tabbatar da cewa in Allah ya babu akwati ɗaya da ya lalace. Saboda haka ku kula da su, a zura ido, duk wanda ko wacce aka ga alamar tana neman ta kawo cikas a ci gaban jihar Kano, to ranar zaɓe dokokin ba aiki suke sosai ba, a tabbatar da cewa an ɗauki mataki a kansu. Bayan wannan, akwai abubuwa da yawa wanda ake ta jefa jita-jita za su kawo wasu ko daga waɗansu wuraren, ko kuma za su yi iska a wannan jihar ko wasu jihohi. Ina son jawo hankalin da cewa lallai a tsaya, kuma mu da ɓangaren mu mun yarda cewa dukkanin mu Allah da mazan mu da matan mu kowa zai tsaya jajirce domin tabbatar da cewa an kai da nasara a wannan zaɓe mai zuwa. Kuma mun gaya wa agents mu lallai su tsaya sosai, kuma da mu ma da baki ɗaya mu taimaka musu tsaya, musamman wajen abin da ya shafi abinci da sauran abubuwa a yadda suke aiki. Kuma in Allah da shugabanni baki ɗaya da magoya baya za su tabbatar da cewa abubuwa da aka samu na kurakurai na da an samu an gyara su a wannan lokaci. Wannan zaɓe dama ce ta jihar Kano, ku ceci jihar mu, domin dai kun sani a ƙasa an haifi ɗa mara ido. A Najeriya ƙasa ta shiga ido, ƙasa an shiga matsala. An sami wanda ba zai iya ba, an yi magu-magu an ɗora shi a kai. Kuma dama yana ɗaya daga cikin marasa darajar da muke faɗa. Domin muna sanar da cewa a wancan lokaci na 2019 yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka zo suka haɗa inconclusive a jihar Kano.
Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka shiga harkar shari'a a ƙasar nan, suka yi abubuwan da suka yi na tabbatar da cewar sai abin da suke so za a yi a ɓangaren shari'a da sauransu. Wannan mutane sun cutar da jama'a jihar Kano. Ba abin da za mu ce tsakaninmu da su sai Allah ya isa. Sun ja hannun agogo baya, sun yi wa jihar Kano lahani, kuma ga su nan da shi da danginsa irin na wannan na jihar Kano. In abubuwan aka ba su suka tafi haka, su ne za su sa ƙasa a kan irin layinsu. Dama yaya yanzu ba kuma halin da ake ciki. Wannan gwamnati da ta zo ba abin da ta yi sai ƙara wa mai ƙarfi ƙarfi, ko kuma nan ɓangaren muka shiga cikin hali mara kyau. To yanzu ma an ɗauki ƙasar gabaki ɗaya an ba su, ana ganin san mutane wanda za su ci gaba da wahala a wannan ƙasa. Yanzu damar da muke da ita shine mu gyara tsarin a jihar Kano kamar yadda muka yi a da. Ai abubuwan da muka yi a jihar Kano na ci gaba, ba wai ko ina ma haka ake yi ba ko aka yi ba. Mun samu tsari, mun tsaya, mun jajirce, mun rabu da gwamnatin tarayya, mun rabu da ragowar jihohi, mun tsaya mun gyara jihar. Wannan dama ta sake dawowa, na so mutane su yi hankali. Kar ka zo ka ce idan ba ka son Rabiu Kwankwaso ko ba ka son Abba ko Kwamar ko Kwankwasiya ko jam'iyyar ko wani abu, ka tafi ka je kai wani abin da za ka yi da na sani, ‘ya'yanka su da na sani. Ita gwamnati ta alheri, ta kirki, ba wai yan jam'iyyar ta kan take ba aiki ba, jama'a take ba. Jami'o'in da muka gina guda biyu, da Kano University of Science and Technology da North West University, duka 'yan jama'iyyar NNPP da suke ciki. Ayyuka ma a jihar Kano da waɗansu fadoyin su da suke cikin wannan jami'o'i. Haka flyovers da aka yi ko underpass wanda ake fama da wahala ta cunkoson motoci a jihar Kano, musamman cikin birni, yanzu aka gyara. Ba masoyan Kwankwaso ne ko gwamnatin mai kaɗai suke amfana ba. Shi yasa masu hankali kullum suke ɗora tsari da mutane a kan sikeli, su zaɓi wanda suke ganin zai kawo musu ci gaba da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Kuma haka wannan lokaci ne da muke fatan mutane a jihar Kano za su fito kwansu da kwarkwatarsu, a zaɓi ci gaba, a zaɓi kwanciyar hankali, a zaɓi ilimi da inganta rayuwar mata da mutane masu buƙata ta musamman, wanda dama shi ne tambarinmu a Kwankwasiya da kuma wannan jam'iyya ta NNPP. Ina so in jawo hankalinku da cewa in kun koma gida ku ci gaba da wayar da kan mata da duka al'umma, wayar da kansu wanda suke tunanin za su je su karɓi taliya ƙwaya biyu ko ɗaya, ko wanda suke zaton za su karɓi atamfa su tafi su je duk atamfa da sauransu ba wanda ya kai ₦1,000, su tafi su je su sayar da 'yanci nasu da 'ya'yansu da jikoki. A ba su shawara su yi abin da ya dace. Lokaci ya zo na tarihi.
A gun mazanmu da matan a jihar Kano, lokacin da ake neman 'yan kishin ƙasa su tashi tsaye a ƙirga da su a cikin wannan lokaci. A wannan na san abin da ka shuka yau, gobe za ka ji jama'a ma suna faɗa. Duk matar da ta tafi ta je ko mutumin da ya tafi je ya karɓi abin da bai wuce cinye a ran nan ko da wanka shekaru ba, ya saka jihar nan a cikin ɓacin rai, to ko shakka babu wannan mutum da taimake mu, bai taimaki kansa ba, kuma bai taimaki jihar Kano ba. Duk da taron mata ne mafiya yawa da sauran shugabanni wanda suka zo musamman su karɓi wannan jam'iyya tamu a yau, kuma mutane ne waɗanda a wancan zaɓe ko ba su zaɓe mu ba baki ɗaya, ko kuma sun ɗan zaɓi wani ɓangare. Wannan na son jawo hankalin mata, musamman da wata mata a ƙauyen suka je suka kai mata atamfa, ta karɓa atamfata. Aka je aka yi zaɓe, ta dawo aka tambaye ta wa kika zaɓa, ta ce ta zaɓi ci gaba. Aka tambaye ta menene ci gaba, ta soma lissafi: ba mata jari, ilimi a jihar Kano, haihuwa kyauta, auren zawarawa da sauransu da sauransu. Aka ce ba ai mu mu gane ba, ku gane ba. Suka ce ba su gane ba. Suka ce ba su gane ba. Ta ce to saje ta zaɓi mai kayan marmari. Shi ne aka tambaye ta ina atamfa da kika karɓa, ta ce atamfa tana gida, kuma ita ma gidan za ta ga uban da zai zo ya ce sa ba da wannan. Ma'ana duka irin wannan tsari, su sun san kayan sata, waɗansu kayan ma da ba aka je da tsarin Kwankwasiyya ne shekara hudun nan ko 8 a Kano, na tabbata da fuskokinmu ma da sun canza, musamman na matan nan. Su wannan mutane ba su gane abin da ya kamata su sun ɗauka in sun inganta rayuwar matansu, gani suke kowa ma a cikin sai ya murna, gani suke yi idan ‘ya'yansu suka samu kuɗi kowa ma sai ya murna, saboda su shafafu ne da mai. Mu ko tsarinmu shi ne kowa ma ya amfana, kuma akwai abubuwa da yawa na amfana a harkar gwamnati. Kun ga irin abubuwan da mutane suka samu arziki a shekara 8 da muka gina gwamnati ta hanyoyi daban-daban. Wasu ma da yawa makiya ne sun samu alheri, kuma haka ake so, domin da yawan su ma sun canza sun zama masoya. Wannan gwamnati da za a kafa in Allah ta jihar Kano, gwamnati ce wacce za a ba kowa dama. Ayyuka na alheri ɗin nan da aka sa foundation a baya, shi kansa ɗan takararmu na gwamna da mataimakinsa, wanda duka ga suna zaune, sun tabbatar mana da cewa in Allah ya yarda tashin fari za a shigo da ayyuka na alheri inda jama'a za su samu nutsuwa. Kullum muna gaya mutane akwai dukiya a Najeriya. Wasu sun yarda, wasu sun yarda ba. Amma mutum bai yarda ba ya bincika ya ji. Duk abin da muka yi a jihar Kano, ba mu ci bashin kowa ba, Kuɗin gwamnati aka yi duka abubuwan da muka yi. Duk da yanzu gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano da sauran jihohi sun je sun ciwo manya-manya manya-manyan bashi a ƙasashen duniya, kuma mun sani mafiya yawa, musamman a nan Kano, sace wasu sun je sun yi wata gada can hanyar Wudil, wanda round about, wanda dama aikin gwamnatin tarayya. Kusan dukkan ayyukan nan da suka yi ba su suka ne babu iyaka, wanda sai dai Allah ya sa wannan shugabanni suka ɗauki shugabanci a jihar nan, su ne watakila za su iya gaya mana irin lalacewar da aka samu a cikin wannan shekara 8. Sun ciwo bashi, ba ma mu ba ko ƙannenmu, ina zaton ƴaƴanmu da jikokinmu ma sai sun zo sun sha wahala ta irin wannan sace-sace nasu. Wannan abin takaici ne wanda ya kamata kowa ya damu a wannan jiha. Saboda haka ranar Asabar muna kira gare ku da a fita da sassafe, a fita da safe, kuma a fita cikin shiri. Abin da muke cewa shi ne mata sun gama za su iya tafiya gida, amma kuma matan ba ku ba. Kasan akwai wani wanda sai ka ce namiji ne, amma idan aiki yi wannan ya taso na jajircewa, sai ka gane gara kowa ma shi. Wannan haka ne za a ci gaba da tafiya, amma muna son mu ga shugabanni maza da mata wannan karan sun tsaya sun jajirce sun nemo mana 'yancin. Duka wahalar nan safiya Asabar ce zuwa Lahadi ta yi nisa Litinin, dole sakamako zai. Saboda haka muke kira a gare ku da kowa, mazanmu da matanmu, su tashi a ƙirga da su a cikin tarihi da za a yi a wannan Asabar mai zuwa.
Insha Allah. Insha Allah.
A nan nake son daɗa godiya ga Allah. Wannan tafiya ta mu kullum sai daɗa samun ƙaruwa yake. Akwai shugabanni waɗanda suke da yawa sun shigo, sun tabbatar mana da cewar suna cikin gwamnati, kuma har yanzu ana jan ransu wajen biyan su basussuka. Ka san kowa da irin tunaninsa. Mu yanzu ga shi muna kula da gwamnati, hakkinmu ma na gurin gwamnati, tun da wannan gwamnatin ta zo ba ta ba da ƙwaya ɗaya ba, amma cikin yarda Allah mun fi su kyan gani, mun fi su daraja, mun fi su kuɗi. Kuma duk abin da suke zato rashin samun wannan haƙƙi namu zai hana mu, sai ga shi ana tafiya, daraja sai karuwa take yi. Ko da ma mutanen da a ƙasar nan suka yi kuskure suka nuna mana kiyayya, yau an waye gari suna da na sani. Da yawa waɗanda suke cikin wannan tsari na kiyayya, musamman arewa maso yamma ɗin nan, na tabbata suna nan suna da na sani, domin watakila da Kwankwaso da Kwankwasiyya suna cikinsu, watakila da sun ci zaɓe, amma suka ɗauki mataki na ɓatanci da ƙiyayya. A ƙarshe ga shi sun girbi abin da suka shuka. Muna so mu gode wa dukkanin waɗannan mutane wanda suka shigo da baki ɗaya.
Da kuma waɗanda suke can da alƙawarin za su goya mana baya saboda wasu dalilai, duka muna godiya, mune musu fatan alheri, kuma su ma su tsaya su jajirce su yi abin da ya kamata. A yau akwai shugabanni wanda suka shigo cikin wannan tsari, musamman Alhaji Ibrahim Yunusa. Wanda ya shigo cikinmu, a saurara bana bana saurara. Akwai waɗanda suka dama can muna tare da shi, wasu dalilai suka sa ya ɗan yi makuwa. Ya zo ƙofar gidansa zai shigo, sai ya ga amma ba nan bane ya wuce. To amma shi irin wannan abu da farko ba haka ake so ba, amma a siyasa ya wannan tana da matuƙar muhimmanci. Kuma babban abin jin daɗi shine mutumin da ake tare da shi ya yi irin wannan makuwa, amma kuma a zuciyarsa ya yadda ya yi makuwa zai gyara. Wannan shi ne mutum. Shi mahaukaci shi ne wanda yake kamar zabo, wanda zabon kai masa tarko, idan kai wa zabo tarko aka kama shi, idan da zabo zai gane wannan zargin da ya kama kafarsa, da ya gane in yayo baya kaɗan zai iya fitar da kafarsa, da bai shiga wahala ya sha wuka ba. Amma saboda babu shi da nutsuwa, sai ya zaci wannan kamun ta ƙarfi yake so ya tafi har ƙarfin ma ya ƙare, ana da zai iya kama shi. Saboda haka muna yi masa murna da duka shugabanni da suke tare da shi da magoya baya.
Allah ya saka da alkhairi.
Wanda ya ce zai zo da mutane da yawa a yi taro a can fili, muka ce a yi tsakurin shugabanci, domin ko da ya gayyato su, wasu ba za su samu damar zuwa ba saboda wata larura ta tafiya ko wani dalili. Saboda haka nake son waɗanda suka zo daga Dawakin Kudu da Warawa su tashi tsaye a cikin wannan tafiya. Tafiya ne. A zauna, a saurara da Allah, a saurara a gama taro. Shi
Ta Allah ya kara mata yaji.
Ita wannan siyasa ta so ku gane, ku riƙa yin darasi. Duk wanda yake cikin tafiyar nan sai ya ɗauka waɗannan mutane da kuka gan su, da za su je su zauna a cikin ɗaki ana taro, in ka gansu sai ka rantse da Allah da Annabi, mai wa'annan mutane shi kaɗai ya ci ba. To kaga abu ba haka yake ba, ko haka yake? Dukkaninmu kowa yana da nasa, kowa yana da nasa, wani ya fi wani. To amma idan aka zo aka haɗu da baki ne, kowa ya kawo kaɗan kaɗan da nasa, haka nawa. To wannan dunkule a jihar Kano ne shi ne number one. Kamar ginin nan ne, ai a cikin birnika ne. Idan mutum ya zo ya kwakule nasa gudan shi kadai, ginin zai faɗi? A zai ƙofa ba ta nan ka ganta, wataƙila ina ya ce sai ruwa ya shigo ko sauro ko wani abu.
da gini yana nan. Ma'ana wannan abin da ya faru darasi ne a gurin mu da muke. Kada ka ce za ka tsallaka hanya ka shiga matsala, kuma ka shiga matsala, ka shiga ka tsallaka, to ka je ku yi shawara da Alhaji Ibrahim mai shiga. Wannan tafiya da yawa waɗansu a baya saurara da yawa. Wannan tafiya idan mutum yana cikinta ya koma gida ya ga rundunar nan, sai ya ga an sami ƙarfi sosai, wanda da yawa tun 2003 ake ta wannan abubuwa. Amma dai muna fatan wannan yanayi da mutane da yawa suna nan sun sa kansu a damuwa, masu daraja, wani ma ya ce shi ne na biyu a cikin tafiyar nan, wani ya ce shi ne na uku, duk da dai ni ban ba kowa lamba ba. Amma sai ka tafi fita, sai ka fita ka bar nan, babban mai ƙarfi, babban mai arziki shi ne wanda zai ya kawo akwati. Kuma ka tambaye shi akwati nawa ne a local government ɗinka, akwati ba iyaka. Ina son tabbatar muku da cewar babu inda ake siyasa mai sauƙi, mai arha, mai kwanciyar hankali, mai ladabi da biyayya. Jagororin da kuka gani a haitin da ma waɗanda ba su zo ba, da ku nan ma da yake abin hawa-hawa ne, waɗansu an je gidansu sai ana neman a yi musu biyayyar da take babu yin ta. Saboda haka shugaba wanda kuna shi, in ya ga mabiya suna bin sa duk inda suka tafi, yana kulle gida ma yana cewa ga Allah a saurara mai, yana son ya huta, sai ya ɗauka farin jininsa, sai ya ɗauka isarsa shi. In ya samu ₦10 ya ba da ₦1, 2 ko uku ko biyar, sai ya ɗauka shi ne alheri. Wannan alherin rabon kuɗin da yake yi shi ne ya sa jama'a suke sa. Duk ba haka wani. Wannan tafiya an yi gwagwarmaya shekara shi, wani ya ce tun daga 1999, waɗansu ma tare muka fara da su tun 1992, shekara 30 ke. Kowane babba, kowace babba, kowane ƙarami, kowace ƙarama suna da tarihi a cikin tafiya. Kowa da akwai lokacin da ya shigo, kowa akwai tarihinsa wanda za a ce shi ya kaza, ya kaza. Amma kuma wannan tafiya an taɓa za ta iya cewa ta yi masa kaza, ta yi masa kaza, ko ta yi masa kaza. Saboda haka nake fatan dukkanin mu za mu ci gaba da haɗa kai, mu zauna lafiya. Ina jin daɗin zumuncin da yake cikin Kwankwasiya, ina jin daɗin zumuncin da yake cikin wannan jam'iyya tamu da NNPP, domin da yawa za a ga matasa sun haɗa kansu, suna yin taimakawa kansu da kansu wajen harkar aure ne, wajen harkar ta rasuwa ne, wajen harkar haihuwa da sauran abubuwa. Ana yin zumunci, muna jin daɗi. Muna fata shugabanni za su ƙarfafa wannan, mutanenmu su ci gaba da samun nutsuwa. Ba da wannan tafiya ba a jihar Kano da take kawo nishaɗi da kwanciyar hankali da jin daɗi, Allah kaɗai ya san waɗanda ciwon hawan jini ya kama a jihar Kano. Wannan tafiya ita ce za ga an zo ana jin daɗi, ana murna, duk da babu da aiki, babu da allowance, babu da albashi, sai mu gode wa Allah. Kuma da fatan cewa ranar zaɓen nan duka za mu zo mu yi aikin da ya dace domin tabbatar da samun na nasara. Akwai ɗan takararmu na gwamna CPM, APM ne? Ok, yeah, haka ne. GPM, wanda Alhaji Abdullahi Tijjani yana nan ko?
Kai ne ɗan takara? Babban mutum ne, ka dawo nan. To, a saurara. A saurara. Gobe Sanusi, ya za ka je ka shiga cikin mutane wanda kan ya ka dawo hanci. Wanda ɗan takara, akwai wanda suka zo da shi a nan, akwai wakilai wanda suka zo daga wannan jam'iyya ta GPN, su tashi da wani gasu. To, ya yi kyau. Kuma jam'iyyar ta kamar ta NNPP, ai duk matasa ne a ciki wanda suke ƙara na sosai. Akwai ɗan takarar mu na jam'iyyar APM, Dr. Mukhtar Sale Yakasai, sai ka tashi tsaye. Akwai wanda suka rako maka bayani, wakilai? Akwai wanda suka taho da Mukhtar Yakasai? Ake da ne ko? Ya yi kyau. To, ku zauna. Duk ku ne na mata, ɓangaren mata. Duka su ne nan. Ya yi kyau, asibiti ka zauna. Wannan rana muhimmiya ce, domin muna ganin mutane suna ta tahowa. Domin ba wanda yake so ya shiga layin asara. Duk wanda ya shiga wancan layin ya san ya shiga layin asara. Domin ya jama'a ne za su yi zaɓe. Ko shakka babu, an san wanda za su ci zaɓe. National Welfare Officer.
Ta PDP ma. National Welfare Officer ta PDP. Ita ce wancan ko? Hajiya Zubaida.
Ina National Welfare?
Eh, ta
Ta ci kamfen. Ko yake a sama mata kujera mana a zauna. Yawa. Saboda haka, kada in kun je gida ku yi maganganu da mutanen da ya dace. Wasu mutanen su maƙiya ne, kuma ƙiyayyen ma har da kansa a ciki. Domin wanda baya son kansa ya samu ci gaba ko 'ya'yansa ko jikokinsa, ai kaga ya zama maƙiyin kansa da kansa. Akwai waɗanda suke suna kan katanga, jira suke a ɗan kwankwasa musu. A yi ƙoƙari a kwankwasa musu. Akwai wanda su da kansu suke zama su yi karatun ta nutsu, su gaya wa kansu gaskiya cewar ya kamata su shigo su yi wannan tafiya. Waɗansu da yawa a gidansu ma suna cikin ɓacin rai, domin su suna ƙiyayya, matansu suna so, ‘ya'yansu suna so, maƙotansu suna so, jihar Kano suna so. Babu ɓacin rai a duniya da ya wuce ka tsani abin da yake na alheri. Domin sai a wayi gari kai kaɗai ne a ɓarnar. Wani yana nan a gidansa ma kamar mujiya yake. In ya shiga gida, Banda waƙar Abba Gida Gida ba abin da yake ci. Wani lokacin an san baya nan a sa, amma yau da gobe sai ya ji ana sa a waƙa a gida. Wasu gidajen da yawa ‘ya'ya ne, duk wani matashi da ke jihar Kano muna ganin Allah ya ga
Yake ci gaba da gabatar da bayani a
Saboda haka muna son ku ci gaba da gwagwarmaya da jawo hankalin al'umma su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ceci jihar Kano. Kowa ya abin da wata rana zai alfahari da shi. Domin abin da muke nuna muna ganin sa kamar wasa ne. Wata rana har yau ranar ma da ta yau da ta gobe, ko shakka babu zai shiga tarihi. A nan nake son sanar da ku cewa wancan karan zaɓe da aka yi, an fitar da tsare-tsarenmu na zaɓen waɗanda za mu ƙara taimakawa in Allah ya sa aka samu gwamnati. Mata da yawa da matasa sun cika wannan fom. A wannan karan ma an yi tsari na musamman na tabbatar da cewar al'ummar musamman mata an ƙarfafa musu hannu domin inganta tattalin arzikinsu. Wannan za a kawo wannan takardu, za a duba daga mazaɓu, kowace za a tabbatar da cewar ta samu wani tsari na musamman, ko dai irin empowerment wanda za a ba da dama na inganta tattalin arziki kamar da muka yi a baya, da irin wannan aure na zaurawa da sauran ayyuka na alheri. Kowace za ta nuna abin da take so, kuma in Allah ya yarda, in Allah ya ba mu nasara, na tabbata za mu yi wannan.
Jawabai da Sanata Dr. Rabi'u.
Saboda haka muke son ku yi wannan tsari a tsanake, kuma a matsayin ku na shugabanni, a matsayin ku na shugabanni, ku yi mata jagora domin tabbatar da cewa an samu tsari mai kyau fiye ma da wanda muka yi a baya. Ina so in daɗa gode muku ƙwarai da gaske domin tabbatar da cewa an sami ci gaba. Na'am.
Masu sauraro, Kamar da yadda muke bayyana Injiniya Sanata Dr.
Ba shi kujera. Yawwa.
Wannan yake
So, kamar yadda muka sanar da ku cewar akwai shugabanni daban-daban daga jam'iyyu daban-daban waɗanda suke ta ƙoƙarin su shiga wannan tafiya, muna gode musu ƙwarai. Akwai Alhaji Babangida Abu Doka.
Jama'a, ku kama masa mana.
Wannan ba ƙaramin jagora ba ne cikin tafiyar mutum, kuma shi ma wasu dalilai suka sa ya yi makwa, amma yanzu cikin yadda Allah ya ta yi. Duka mutane da suke ta shigowa, duka mutanen sa ne wanda ya zo da su mota mota domin shigowa wannan tafiya ta Kwankwasiya ta NNPP. Kamar da aka gaya mu, Alhaji Babangida ya zo da mota 50. Kai ka san kowace mota, a inda matasa suke shiga mota, ka san wata gwamnati ce mutane suka soma fitowa daga cikinta, sai ka ɗauka daga cikin hall ɗin da ake fitowa. Kuma haka ana kai ya san wannan motoci 50 yawan mutanen da suka kawo, masu can ya ce wasu shigo ya haƙuri su tsaya a waje. Kuma na tabbata dukkaninsu a cikin tsarin wakilci suke. Saboda haka a madadin mu gaba ɗaya muke gode wa wannan shugabanni. Kamar yadda aka tsara, akwai huluna da za a sa wannan shugabanni, kuma dama wannan huluna gidansu kenan. Saboda haka nake kira ga shi Alhaji Ibrahim ta
Kwankwasiya! Kwankwasiya! Da sunan Allah rahama. Ba ku kama masa. Saurara, saurara. Allah Akbar. Kun kare a barin magana, kun kare a barin magana. Ɗan takarar gwamna na GPN. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwankwasiya! Alhamdulillah.
Sai Alhaji Babangida Garko.
Alhaji Babangida Garko.
Saboda haka
To mata ku shaida, woman leader ce ta tafiyar Atiku, ita ma yau da ita da jama'a ta saka Kwankwasiya. Kwankwasiya! Amana! Kano! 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 To jama'a saurara.
Ci Alhaji Ibrahim Mai Citta ya ce wa ahalinsa, "Assalamu alaikum, na dawo cikin ahalina."
أعوذ بالله من الشيطان. NNPP, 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 jajirtaccen jagora, jajirtaccen jagora, Najeriya, Kano, alhamdulillah.
Muna yin ka, Abba.
A mai girma tafiya tana na gobe insha Allahu, Injiniya Yusuf, mai girma Duktu Gona, mai girma tsohon jam'iyya na PDP da sauran manyan baki da suke haya tebur da sauran baki da suke wannan guri, a muku sallama irin ta addinin Musulunci. Kamar yadda mai gida ya faɗa, makuwa muka yi. Dama ni ɗansa ne.
An gane mai ilimi.
Shi ya kyankyashe ni kuma shi ya raine ni. Da muka fito muka yi makuwa, sai muka laɓe. Muna zaune haka cikin duhu da sauro da 'yan macizai da sauransu, muka yi haƙuri. Can sai muka ji daga a tara a tara. Sai na ce, "To mutane na, ku zama ready." Can sai muka ga wani ƙato ɗan gajere mai ƙiba ya to yana tubur-tubur. Kawai sai dafe hancinsa. Muka dafe, mutanen mai gida suka zo suka kama sara. Allah ya taimake mu muka kai shi ƙasa. Sai na ce, "To mun bar gida mun yi laifi, amma kuma yanzu mun wa gida kyakkyawan aiki. To babu abin da ya rage kuma illa mu dawo gida mu zo mu ƙarasa aikinmu da muka ɗauko." Don haka a yau wannan rana ina sanar da al'ummar Dawakin Kudu da Warawa da ma jihar Kano da duk ɗan kishin jihar Kano da wanda ya san ci gaban rayuwa, yake so a samu canji a rayuwa, kan cewa ya bar duk wani tsari da yake, ya dawo tsarin Kwankwasiyya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP domin a ceci Najeriya da jihar Kano daga halin da take ciki. Muna kira ga maza da mata, a je a yi zaɓe, a kafa, a tsare. Sannan wani abin murna, wani abin alfahari da nake so in sanar da mai gida shine, alhamdulillah, al'umma sun fara wayewa, domin mutanen Dawakin Kudu Local Government sun nuna mana cewa idonsu ya buɗe. Wannan zaɓe da aka yi a cikin mazaɓanmu ta Dawakin Kudu, akwai ɗan majalisar tarayya wanda ya shekara 12, akwai ɗan majalisar jiha wanda yake yana ciki, yana wannan jam'iyya tasu ta tsintsiya tsiya, akwai chairman party na PDP a ciki, akwai chairman party na APC. Sun fito da kuɗi, sun fito da abu, sun fito da atamfa da sauran kayayyaki, amma cikin ikon Allah da taimakonsa suka ce yanzu sun waye, su abin duniya ba shine a gaban ci gaba suke nema. Ba su ci wannan mazaɓa ba, ba su ci wannan gari ba, ba su ci wannan local government ba. Wannan ya nuna cewa mutanen Dawakin Kudu Local Government sun san abin da suke yi, kuma sun nuna mutunci ya fi kuɗi. Da haka insha Allah za mu je mu karasa aikin mu loko da sako da duk wanda muka isa da shi, duk abin da ya kamata mu yi akan Dawakin Kudu ne bayan yi musu bincika, ina baka tabbacin cewa Allah za mu kawo maka ita. Za mu tabbata a haka saboda yanayin lokaci. Wassalamu alaikum.
Kwankwasiya, Dawakin Kudu Warawa.
Yanzu za mu wa Excellency
Jama'a, salamu alaikum.
NPP, Jajirtaccen jajirtaccen Kano, Kano, Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu nasara. Alhamdulillah, yau rana ce ta farin ciki tare da ni da dukkan magoya bayana na 44 Local Government. Mun shigo wannan tafiya domin mu tabbatar da kan cewa lalle lalle muna da 'yanci. An buƙaci mu waɗansu tafiyoyi daban na a baya, amma magoya baya da dukkan waɗanda ainihin muke tare da su suka ce wannan tafiya ta Kwankwasiya ita ce kawai mafita. Masha Allah. To, abinda nake so na gaya wa mai girma jajirtaccen jagora shine mu muna ɗaya daga cikin waɗanda aka tallafa a Lafiya Jari, da ni da ainihin shi His Excellency na GAP, dukkan wato waɗanda suka rabauta daga cikin program ɗin Lafiya Jari ne. Haka kazalika muna da tsari na 44 Local Government na wannan Lafiya Jari. Har gobe muna so mu sake tabbatar maka da kan cewa suna tare da kai a wannan tsari. Babu shakka muna da coordinators na wannan Lafiya Jari na 44 Local Government waɗanda su ma sun yadda sun shigo wannan tafiya dukkan sakamakon waɗansu tafiyoyi da suke na baya. To alhamdulillah, wannan ba karamar jajirtaccen nasara ba ce a tattare da mu. Da haka ina so in sake jaddadawa jama'a kan cewa mai girma jajirtaccen jagora ba yana yin wannan abu ne don kansa ba. Kishi na 'ya'yan talakawa da kuma san ci gaban Kano shi yasa a gabansa, shi yasa yake hana idansa bacci lokacin da yawa wanda suke miƙe kafa su yi bacci har da munshari. To alhamdulillah, zan dakata daga nan.
Ranka yadda akwai mantuwa da ne guda ɗaya. Akwai ɗan takarar majalisar jihar na Dawakin Kudu na PRP, Honorable Suleiman Tali. Lalura ta kama shi, ya je Kaduna, amma ya tabbatar da mubayarsa ga wannan tsari, ya ajiye takararsa. Wassalam.
Yanzu sai His Excellency a Abdullahi Jai daga jam'iyyar GPN.
Kwankwasiya, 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 amana. Kano, Kano, ban ji ba, Kano, NNPP, sabuwar Najeriya. To muna fatan a jama'a, salamu alaikum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da nan jeruwa ta gaba da Allah ya tabbatar mana da mai girma jagora a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Kamar yadda ɗan uwana ya bayani kaɗan daga cikin bayanan da mai girma jagora ya yi, ni ya bani cek na ₦50,000 a Sani Abacha Stadium. Ina ɗaya daga cikin beneficiary wanda suka samu tallafi na Lafiya Jari. Wannan ɗan takarar tamu kuma na APM shine chairman forum ɗinmu na state. Ba na manta mai girma jagora a lokacin da ya ba mu tallafin nan, ya ba ni check hand to hand, ya kira jagororin Lafiya Jari na 44 Local Government, ya ja musu kunne, wannan tallafi da aka bamu kada wani ya bi sawu daga baya ce a baki wani abu daga ciki. Yayi ne dan dan talaka. Kuma mai girma jagoran wayan ɗariƙa ta Kwankwasiya ta duniya, wannan matasa da kake gani wanda ka jinjina musu, dukkan su 'yan takarar majalisar jiha ne daga cikin jam'iyyar mu ta GPN. Kuma akwai tambishi da zan kuma yi ƙwaya ɗaya. Idan Allah ya kai mu ran Juma'a, ba Asabar ba, mata iyayenmu da matasa, kowa ya ɗauki azumi. In za mu kai sati a da za mu kafa mu tsare mu tabbatar Allah ya ba mu nasara a wannan tafiya mai albarka.
Kowa ya ɗauki azumi na tsawon sati ɗaya daga Juma'a zuwa wata Juma'ar har mu tabbatar mun samu nasara, ba a kuma babu matsalar da za a kira wata kalma bayan inconclusive ba. Jama'a, salamu alaikum, na gode.
Jama'a, ku tafa masa mana. Kwankwasiya amana. Ana tsakiyar wannan taro sai ga Alhaji Nura Mai Biredi Kumbana, wanda shine shugaban Gawuna Garo daga ƙaramar hukumar Garko, sakatare kuma sakatare ne na APC da Kurcewar. Jama'a, ku tafa masa mana. A nan nake gayyatar Alhaji Nura domin ka zo, mai girma jagora ya sa ma jan hula, karɓi shahada Kwankwasiya. Tafa masa mana. Manoma, manoma, waiwaya can gun oga da suna Mutum ne da mijin fama sai Rabiu Kwankwaso da yi gudu. Fama Kwankwaso. Ko kuma kare Kwankwasiya, Kwankwasiya. Nura, bismillah.
أعوذ بالله الرجيم. Girma shugaban Dr. Musa Kwankwaso, gida ɗaki ɗaki wadda masu ba da shawara a wannan tafiya, daga yau ni Nura, shugaban kuma shugaban ƙungiyar Gawuna wanda suka haɗa gamayyar ƙungiyoyi na wancan jama'iyya da kai girma mai adalci, mai rahama, mai matasa, Dokta Rabiu Musa Kwankwaso ya Najeriya gaba na dawo ɗariƙar Kwankwasiya. Daga yau ni Nura Mai saboda haka ƙaramar hukumar Garko ba za mu manta da wannan ba. Don haka ya yi mana irin abubuwan da ya yi mana, mu ‘ya'yan talakawa an taimake mu. Don haka ba mu manta da wannan ba. Allah ya ba Abba nasara, Allah ya ba Abba nasara. Muna da shugabanmu Alhaji Yayan Gida Kwanar Garko, shugaban abubuwan na gaba ɗaya na Najeriya, shi ma ya ga wannan tafiya ta dace da shi, don haka ya dora ɗumbin magoya baya a gaban Rabiu Musa Kwankwaso. Mu 2,750 haka muka zo gaban ku gaba ɗaya. A yau gaba ɗaya mun wa ƙaramar hukumar Garko gaba ɗaya. Yau duk mun yau muka to a gaban da girma gwamnan jihar Kano Abba da yau ka ga mu. Kuma dama wancan zaɓe da aka yi mun tabbatar wa da Abdurrahman Kawu Sumaila da ɗan takararmu da masa tarayya ba za a ci gaba ba. To a yanzu ma rubanya za a yi, ba za a sake samun ƙuri'a ba. Saboda haka za a samu ƙuri'a 100 bisa 100, 1000 bisa 1000. Shugaban matasa, ina mata, ina mata? Allah ya ba mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu.
To jama'a, ku kama mana. Ga kwamaranka Bakanawa, ga kwamaranka Bakanawa, ga kwamaranka Bakanawa, Kwankwasiya. Sai Alhaji Babangida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Alhaji Babangida Abu Doka Garko. Mai girma shugabanmu, ubanmu, shugaban marayu na Najeriya gaba ɗaya, shugaban matasa gaba ɗaya, shugaban mata gaba ɗaya na Najeriya, ubanmu, maji kukanmu, yau mu ma gashi mun an kira ta ƙarƙashin jagoranmu Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila da Zubairu Hamza Masu, su ne suka ce dole.
Hukumar Garko ta zo ta Abba Gida Gida, daman ya san haka. Saboda haka wannan ba tare da wani ɓata lokaci ba, in Allah ya yarda, in an fara jin maganar ƙananan hukumomi wanda suka lashe zaɓe, ina tabbatarwa da jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ƙaramar hukumar Garko shigar rogo muka yi mata katokan. Tun da kuwa Allah ya sa abu doka ya zo, to mun bi gida gida. Duk jama'a da kake gani jagora, mutane ne da suka taho daga APC, suka taho daga jam'iyyar PDP, duka ta dalili da suka ce ba su ga ta zama ba. Ina tabbatar maka har zuwa yanzu jama'a ba su daina zuwa ba, wasu ma babu gurin da za su shigo nan gurin saboda yawan al'umma da ya cika wannan guri. Saboda haka shi kuma Abba, hatta ɗana bai fi shekara 10 ba ko shekara 8, da an kaɗa galangun Abba Gida Gida ta gidan maru da yayi ke gaba. Saboda haka daga yau ni a matsayina na Alhaji Baban Gida Abu Doka, Rabi'u Musa Kwankwaso jagoran matasa ya karɓe Alhaji Baban Gida ya saka a cikin aljihunsa tare da shugaba ɗan takarar gwamna, zababben gwamnan jihar Kano, in Allah ya so ya yarda, tare da Hamza Zubairu Umasu, shi ma uban gidana ne, tare kuma da akwai ɗan wanda rogo wanda yana kan hanya, ya ce ba zai yarda ba. Alhaji Baban Gida, tun da ka zo gurin nan, sai na zo gurin nan, tun da uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, daraktocin Sanata Kabiru Ibrahim Gaya ne, mu ne na gaba gaba tare da Abdullahi yau shi ne rogo. To alhamdulillah jagora, kamar yadda ka gan mu mutane ne wanda muka koyi irin darasi irin naka na jajircewa, to ba shakka mun zama jajirtattu daga yau, kuma mun ɗauki ɗamara ba ƙaƙƙautawa. In Allah ya ta abu doka, ƙaramar hukumar Garko ba za ta kai ƙaramar hukumar ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwankwasiya amana. Wa jama'a saurara, a wannan gaban zan gayyato National Woman Leader wa National Welfare Officer ta gidan Atiku Abubakar, ita ma da jama'a ta sun aje wannan shahada, sun dawo yau sun karɓi shahadar Kwankwasiya. Ina mata, ku yi mata guda mana. Hajiya Zubaida Rabiu, bismillah. Hajiya Zubaida Rabiu.
Kwankwasiya. Kwankwasiya. NNPP. NNPP. Nigeria. Kano fa. Kano fa. Kamar yadda aka gabatar da ni, suna na Honorable Zubaida Rabiu, ɗan gidan Baba Kwankwaso. National Welfare ta Atiku 5 Point Agenda. To, kamar abu zan yi a taƙaice saboda amma an ban lokaci a nan gurin zan yi awa 2 ina magana. Sakamakon mun shiga cikin tafiyar PDP, mun yi abubuwa wanda a ƙungiyance mun yi bauta yadda ya kamata wa kishin ƙasa. A matsayina na National Welfare kuma a Kano, ni ce shugaban kilishin matasan jihar Kano. Muna da ƙungiyoyi waɗanda suke a ƙarƙashin mu sama da 56 na matasa da muke ta'amala da su da mata tun kafin mu shiga harkar siyasa. Wannan dama da suka ga muna da ita na jama'a, na ƙungiyoyi, suka ja mu, suka sa muka yi musu abubuwan da Daga baya suka nuna cewa ƙungiya ba ta da amfani. Mu kuma mun san ɗan siyasa yana takama ne da ƙungiya inda ya san me yake yi. To, an ɓata wa mutanenmu, an ɓata mana. Kuma sakamakon muna tare da su, suna ganin girmanmu, suna ganin ƙimanmu. Muka yi musu alƙawarin za mu ba su haƙuri. Muka yi musu alƙawarin muna neman mafita. Muka yi musu alƙawarin wannan takaici da aka guma musu a rayukansu, insha Allah za mu wanke musu. Muka zauna muka yi tunani. Allah shi ne shaida ta a wannan. Na daɗe ina ƙaunar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Abu biyu yasa nake ƙaunarsa. Na farko, sunan mahaifina. Akwai yaro na da na sa masa suna dalili biyu, da sunan mahaifina da sunan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jagora. Wallahi azim, a wannan lokacin. To, kaddara ba inda ba ta kai, kaddara ta kai ni PDP a ƙungiyance. Daga baya kowa ya sani a status ɗina akwai wata da ake ce mata Aisha Abu. Ba gani na ba, na san sai yanzu. Aisha Faru har ɗora ta nake a status, ba ta san ni ba. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jagora kullum shi ne a status ɗina a wannan lokacin. Mutane na da suka ga ina ɗora Atiku, na sha challenges da yawa. A hajiya, ya aka yi haka? Ya aka yi haka? Na ce har yanzu ina son Dr. Rabi'u da dalili ya kai. To, Allah ya sani, daga ƙarshe ga abin da ya zo aka yi mana. Mu kuma dama muna wannan tafiya. Abin da ya wallahi muna yi ba. Ina ƙaunar Kwankwaso saboda mutum ne mai kishin Kano. Ni ma mace ce mai kishin Kano. Abu na farko da ya fara sa nake son Kwankwaso, aƙidansa na ba a isa. I'm sorry da Allah. Sarakunanmu da malamanmu da mutanenmu, wasu daga cikin 'yan arewa, muna da wani abu na rashin kishin 'yan uwanmu. To, mai girma Kwankwaso bai da a tursasa shi abin da a yi abin da ba shi ke. Wannan abin ya sa ina son sa. Kuma na san da gaske yake yi. Na biyu, Kano idan ka bi, abu ɗaya da ya sa ko ina haske da nake gani, ko ina za ku ga akwai fitila, ko babu a gidan ba za ka ga so da makabartu an kula da waɗanda suke matattu, an musu fenti, an musu wannan. Sannan ni ma da makaranta ke a taƙaice ta a wannan lokacin. Kun san ta zo mai ɗin nan, wallahi da yawa ita ta kai mutane, yara, iyaye suka kai yaransu karatu, saboda wani ana yake karyawa. Da yawa yaranmu, wallahi Allah, wasu kuma ba babu ba ne, suna sha'awa ne su ga an raba musu wannan dan abinci. Sun zauna sun ci sun ƙoshi, har mu ma muka ci wake da shinkafa mu ƙoshi. Eh to, amma wannan ya sa ina son sa. Mun san insha Allah mai girma Abba Kabir zai dora daga inda ya tsaya. Akwai kuma yara makaranta, abubuwan ba za su yi ba. Ina cikin shauƙin da ba zan iya daina ba, amma dole na haƙura. Na gode, na gode. Ubangiji Allah ya sa mu shiga wannan tafiya a sa'a, kuma da jama'a mu da muke da ita 44 local government, muna da good structure wayanda muke da su tun daga akwati, daga mazaɓa, wayanda 'yan a ƙasa mun yi musu alƙawari yadda suka PDP ba a kai a nan. Allah ya zo gurin, Allah ya mana jagora.
Ku kama mata mana, mata, ku kama. Kwankwasiya amana, jajirtaccen jagora. Da idan kun shirya za ku yi shiru, yanzu zan gayyaci angon jihar Kano, sabon gwamna, balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida. Wani abban? Wani abban? Wani abban? Jagora bai ji ba. Wani abban? To, alhamdulillah.
أعوذ بالله
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. NNPP, NNPP, Sabon Najeriya, Najeriya. Da girma jagora kuma madugu uban tafiya, His Excellency Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da kuma mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Honorable Abdulsalam, sauran shugabanni na jam'iyya, manyan bakinmu da suke wannan wuri, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Babu shakka wannan rana ta kasance ranar farin ciki gare mu, musamman saboda yadda muka ga wannan cincirindo waɗannan mutane wanda suka samu damar zuwa wannan wuri domin su rako 'yan takarkaru da shugabanni na wasu jam'iyyoyi wanda suka bar waɗancan jam'iyyoyi suka dawo tafiya a ƙarƙashin jagora Sanata Rabi'u Musa. Muna gode wa waɗannan mutane da suka yi tunani na su shigo wannan tafiya kuma a ƙarƙashin jam'iyyar mai albarka, jam'iyyar NNPP. Waɗannan mutane, kamar yadda mai girma jagora ya faɗa, dama 'yan halaliyar Kwankwasiya ne, wani abu ne ya shigo wanda ya sa suka bar tafiyar, kuma amma mu dama mun sani jininsu na Kwankwasiya ne, yau Allah ya taimake mu sun dawo. Irin wannan magoya baya da muka gani ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa cewa in Allah ya yarda nasara tana tare da mu, kuma in Allah ya yarda jam'iyyar NNPP ita za ta yi nasara a wannan guri. Muna ƙara kira gare ku, musamman mata, kun dai ji irin alƙawarurruka wanda mai girma jagora ya faɗa muku a maimakon mu baki ɗaya. Kuma mu mun sani duk ƙananan hukumomi da muke zuwa, babu wata jam'iyya wacce ta zagaye ƙananan hukumomi 44 kuma ta gaya wa al'umma irin manufofi da ayyuka da ake so a musu sai jam'iyyar NNPP. A irin zagaye da muka yi, mun faɗi manufofinmu da dama, musamman a kan mata, ilimin 'ya'yanku kamar yadda ya faɗa, ba ku jari, da kuma auren zaurawa, da kuma ba da wato haihuwa kyauta. Da haka ku sani cewa wannan tafiya da gaske ake yin ta, kuma ba mu fito ba sai da muka shirya. Akwai mutane da yawa da suke magana, shin idan an samu gwamnati, wannan alƙawarurruka da ake yi, ta ina za a samu kuɗin? To mu muna gaya musu, kuma muna gaya muku, ba mu fito ba sai da muka shirya, ba mu yi muku alƙawarurruka ba sai da muka yi tunanin ina ne za mu samu kuɗaɗen da za mu yi. Kuma wannan yana da nasaba da irin ayyuka na alheri wanda jagoranmu ya yi lokacin da yana kan karagar mulkin jihar Kano. Mun ga hanyoyi da dama da ya bi ya samo kuɗaɗen shiga wanda da su aka aiwatar da waɗannan ayyuka.
Ina gaya muku cewa in Allah ya yarda, in muka tsaya muka jajirce, wannan jam'iyya ta samu nasara, in Allah ya yarda za mu aiwatar da waɗannan ayyuka kamar yadda ya kamata. Kuma ina so da yawa waɗanda suka shigo cikin yanzu a cewa mu da gaske muke yi, kuma za mu riƙe su tsakani da Allah, uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da muke so kawai shi ne yadda muka gan ku a nan da yawa, ku tafi ku je ku kaɗa mana ƙuri'u, kuma ku joining mutanen NNPP na baya, ku tabbatar da cewa kun tsare mana ƙuri'u, kuma idan an gama kada a tafi, a tsaya a kira sannan a raka ku. Mu idan kun mana wannan kun biya mu, sai kuma ku jira sakamakon da zai biyo baya. A maimakon jagora, a maimakon jam'iyya, shugabanni da mu 'yan takarkaru, da ni da mataimakina da 'yan majalisa guda 40 na jiha, muna ƙara muku godiya, muna yi muku fatan alheri, kuma muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu je Asabar 11 ga watan March lafiya, kuma mu yi zaɓen mu lafiya, a zo kuma a yi NNPP.
Kwankwasiya, Kwankwasiya, Najeriya. To jama'a, a nan wannan taro na wannan rana mai albarka ya zo ƙarshe. Yanzu zan gayyaci mata, an tashi ku tsaya, mata ku tsaya. Zan gayyaci Alhaji Siraja Kanawa.